Kun kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 25 da mita 31 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. A shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji ana fargabar harin da mayaƙan Huti na Yemen suka kai Isra'ila a yau Asabar zai iya ƙara haifarwa jiragen ruwa cikas a Gabas ta Tsakiya. An kashe wasu 'yan jaridu uku yayin da Isra'ila ta kai wa motar hari a kudancin Lebanon. Firaministan Sudan ya ce an buɗe filin jirgin sama da ke Khartoum domin saukar jiragen ƙasa da ƙasa bayan lalacewarsa sakamakon yaƙin basasar da ake fafatawa a ƙasar. A filinmu na amsoshin takardunku kuwa za ku ji dalilin Isra'ila na ƙwace tuddan Golan da ke ƙasar Siriya.
Tuddan Golan tuddai ne masu muhimmanci a harkar tsarin yaƙi na zamani. Isra'ila tana da burin cewa kudancin Siriya babu wasu ayyuka wanda zai zamanto barazana ne ga tsaronta. Sannan kuma ya yi iyaka da wasu ɓangarori na kudancin Lebanon, tana sa ido a da Hezbollah suke fafutuka.
To muna tafa da ƙarin bayani a cikin shirin bayan kun sha labaran duniya, kuna tare da Zulaiha Abubakar. Ana fargabar harin da mayaƙan Huti na Yemen suka kai Isra'ila a yau Asabar zai ƙara haifarwa jiragen ruwa cikas a Gabas ta Tsakiya. Yayin da mayaƙan Huti suka harba makami mai linzami kudancin Isra'ila. Ƙungiyar wadda Iran ke goyon baya ta yi gargaɗin za ta rufe mashigar Bab el-Mandeb wadda ta haɗe tekun Maliya da hanyoyin da jiragen ruwa na duniya ke bi. Harin da mayaƙan suka kai wa jiragen da ke dakon kaya a shekarun baya-bayan nan ya janyo ƙasashen Amurka da Birtaniya da kuma wasu ƙasashe sun kai hare-hare ta sama. To sai dai wakilin BBC ya ce ikon da Isra'ila ke da shi na mayar da martani ga irin waɗannan hare-hare takaitacce ne a halin yanzu. Rahotanni daga Iran sun ce an kai mummunan hari Tehran, babban birnin ƙasar. An jiyo karar fashewa a tsakiyar babban birnin. Kafar yada labaran Iran ta ce an kunna na'urorin da suke kare hari ta sama. Sojin Isra'ila sun ce sun kai wa wata cibiyar kirkirar makamai hari a ci gaba da rusa gine-ginen Iran masu muhimmanci da suke yi. Tun da farko an kai wa babbar cibiyar sarrafa karafa da ke birnin Isfahan hari. An kashe akalla mutane biyar sakamakon hari ta sama a arewa maso yammacin Zanjan. An kashe wasu 'yan jaridu uku yayin da Isra'ila ta kai wa motarsa hari a kudancin Lebanon. Shugaban Lebanon Joseph Aoun ya ce harin mummunan laifi ne da ya karya dukkan tanade-tanaden baiwa 'yan jaridu kariya a lokutan yaƙi. Waɗanda aka kashe sun haɗa da Ali Shu'aib, fitaccen wakilin gidan talabijin ɗin Almanar mai alaƙa da ƙungiyar Hezbollah wadda Iran ke goyon baya. Sojin Isra'ila sun bayyana ɗan jaridar a matsayin ɗan ta'adda da ke bankaɗo inda sojin Isra'ila suke a kudancin Lebanon.
The Committee to Protect Journalists had previously accused Israel of
Wakilin BBC ya ce kwamitin da ke kula da kare 'yan jarida ya zargi Isra'ila da kashe ƙwararrun 'yan jarida waɗanda suke zargin 'yan ta'adda ne ba tare da sun bayar da shaidar da za ta tabbatar da ikirarin nasu ba. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Masar ta kaddamar da wani tsari na rage amfani da wutar lantarki saboda hauhawar farashin makamashi sakamakon yaƙin da Amurka da Isra'ila suke a Iran. Gwamnati ta bayyana cewar kuɗaɗen da take kashewa wajen shigo da makamashi ya karu wato tun daga lokacin da aka fara rikici a Gabas ta Tsakiya. Shaguna da wuraren cin abinci za su dinga rufewa da misalin ƙarfe 9 na dare. Za kuma a rage hasken fitilun kan tituna, sannan za a kashe wutar allunan tallace-tallace.
The measures, similar to those taken during the COVID pandemic,
Wakiliyar BBC ta ce matakan, waɗanda suka yi kama da na lokacin annobar COVID, ba za su shafi wuraren yawon buɗe ido da kuma otal-otal ba. Daga watan Afrilu ma'aikata da dama za su fara aiki daga gida a ƙasar ta Masar. Ƙasar Thailand ta ce ta cimma yarjejeniya da Iran domin jiragenta su shige ta mashigar Hormuz. Firaministan Sudan ya ce an buɗe filin jirgin sama da ke Khartoum don saukar jiragen ƙasa da ƙasa bayan lalacewarsa sakamakon yaƙin basasa a ƙasar. Hukumar jiragen sama ta yi nasarar sake buɗe sararin samaniyar. A watan Mayun bara ne aka fara aikin gyaran filin jirgin saman babban birnin ƙasar bayan gwamnati ta karɓe ikon Khartoum.
Ana ganin sake buɗewar a matsayin alamun zaman lafiya bayan kusan shekaru 3 da fara yaƙi tsakanin sojoji da kuma dakarun RSF. To wato ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.